Jami'an tsaro sun samu nasarar mugun iri bayan sun yi artabu da 'yan bindiga a jihar Bauchi da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. A yayin fafatawar da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu, an samu nasarar tura 'yan bindiga guda biyu zuwa lahira. Haka zalika, jami'an tsaro sun fatattaki ragowar 'yan bindigan zuwa cikin daji tare da ƙwato wasu daga cikin makaman da suke amfani da su. Jami'an tsaron sun kashe 'yan bindiga guda biyu tare da ƙwato bindigar AK-47 daga hannunsu a ƙaramar hukumar Alƙaleri. Sannan masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, ya bayyana hakan a shafinsa na X. Lamarin dai ya auku ne a ranar Juma'a 8 ga watan Agustan shekara ta 2025 bayan an gwabza faɗa tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga. Rahotanni sun nuna cewa da misalin ƙarfe 4 daidai ne na yamma, jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sa-kai suka hango wasu 'yan bindiga guda shidda a tsakanin ƙauyen Dogon Ruwa a dajin Yakaki. Jami'an tsaron sun hango 'yan bindigan ne dai ɗauke da makamai yayin da wani a cikin 'yan sintiri na yau da kullum. Bayan ganin waɗanda ake zargin, tawagar jami'an tsaro tare da 'yan sa-kai sun bi sahunsu a hankali, inda suka shirya musu kwanton ɓauna. Wannan matakin ya haifar da musayar wuta mai tsanani amma ta ɗan gajeren lokaci. A yayin wannan arangama an kashe 'yan bindiga guda biyu a wurin da yayin da sauran huɗun suka tsere cikin daji da ke kusa. Haka kuma jami'an tsaro sun ƙwato bindigar AK-47 ɗaya wadda bata taɓa sa harsashi daga hannunta ba waɗanda aka kashe. Bayanan da suka fito daga jami'an tsaro sun nuna cewa wannan aikin ya kasance sakamakon ƙarin haɗin kai da tsakanin hukumomin tsaro da al'ummar yankin. Lamarin ya ƙara fito da irin muhimmiyar rawar da ƙungiyoyin sa-kai ke takawa wajen taimakawa gwamnati wajen yaƙi da ta'addanci da satar mutane a yankunan karkara. A wani labarin kuma kun ji cewa wasu 'yan bindiga sun tare matafiya suna tsaka da tafiya akan wata hanya a jihar Kogi. 'Yan bindigar sun yi awon gaba da wasu daga cikin fasinjojin motar bayan sun buɗe musu wuta. Sai dai direban motar da wasu daga cikin fasinjojin sun samu nasarar tsira daga hannun 'yan bindigan bayan sun gudu zuwa cikin daji.